ماشي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake dawo da mu wannan majalisi mai albarka na karatun littafin Sheikhul Islam al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, littafin Miftahu Daris Sa'ada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin ma'abota wannan gida Darussalam. Sati da ya wuce mun yi majalisi na 11, wannan shine majalisi na 12 insha Allah cikin karatun wannan littafi din. Muna ci gaba da bayani akan faɗin da malam yayi kan mai hikima na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma bayyana wasu daga cikin hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala na sako da annabi Adam, har kuma muka shiga maganganu wanda suka shafe mu kai tsaye da nasihohi wanda muke fatan su zamanto jagora a gare mu ta yadda za mu samu gyaruwar rayuwarmu da gyaruwar ƙasarmu, mu ma mu zamanto ƙasa irin ta mutane da ake alfahari da ita. Wanda kuma wannan baya taɓa samuwa sai lokacin da ya zamanto akwai shugabanci nagari, wanda shugabanci nagari shi zai samar muka da al'umma ta gari, tunda adatan shi shugaba shi yake kula da na ƙasa, kamar yadda mai gida shi yake kula da gidan shi. In aka samu tarbiyya daga wurin mai gida, to da ikon Allah za ka ga gida zai ɗauki seti, za a samu irin natijan da ake buƙata ta alkhairi. Shi sama annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa mana a hadisi sahihi, hadisin da dukkan mafi yawan musulmai sun haddace shi. Annabi alaihi salatu wasalam yake ce mana: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ci gaba da bayyanawa: الرجل راع في بيته ومسؤول عنه، هكذا الامرأة راعية في بيتها وهي مسؤولة عن هذه الرعاية. Har ya zo kan yaron gida shi ma wanda yake ra'in ne shi ma mas'ulun an, sannan haka zo hatta akan al-khadimu fi baiti aw al-khadimu fi mali sayyidihi wa huwa ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Bi ma'ana addinin musulunci addini ne wanda yake shamil, wanda yake ya shafi kowa da kowa, kowa yana da daurin da zai bayar. Sannan wannan ya nuna mana cewa ita wannan al'umma ce wacce take da ake karanta al-insan makhluqun madaniyyun bi tab'ihi, kamar yadda wani sha'iri Abul Ala al-Ma'arri yake cewa: annasu lin-nasi min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam ya'rifu khadamu, ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Yace annasu lin-nasi min badawin wa hadiratin, su mutane tsakanin mutanen birni da mutanen gari kowa na ma kowa hidima ne, sawa'un ka sani ko baka sani ba. Wanda suke zaune a manyan garuruwa suna buƙatar mutanen ƙauyuka da suke noma musu abin da za su ci, su kuma mutanen ƙauyuka suna buƙatar kayayyakin masarufi da za su sayo daga mutanen gari. To sai kice kenan annasu lin-nasi min badawin wa hadira, yani mutanen birni da mutanen ƙauye duk suna buƙatar juna, bi ma'ana mutane suna buƙatar juna wurin mu'amalar su.
Abin da ake cewa cuɗe ni in cuɗe ka. Sai ke cewa ba'dun li ba'din, yani sashin su zuwa sashin su, kowa yana buƙatan kowa. Sai ce wa illam yash'uru khadamu, yani dukansu suna ma juna hidima ne ko da ba su san da haka din ba. Yani wa illam yash'uru, ko da su ba su san cewa eh suna hidimta ma junansu ba ne, to tabi'atan tabi'a ta rayuwa ta hukunta haka ne rayuwar take tafiya. Yani kowa yana buƙatan kowa. Kai ma'aikaci kana buƙatar mutanen da za ka yi aiki domin su, domin har a biya ka. Kai kuma mutumin da ba ma'aikaci ba kana buƙatar a yi sabis naka in ka je wurin shi ma'aikaci din. Haka ita kuma gwamnati tana buƙatar mutanen da ita ma za ta mulka. Sannan su kuma mutane suna buƙatar wani haikal na gwamnati wanda zai kula da maslahan su ya gyara. Shi sa har suke cewa ma a siyasatu shine alqiyamu ala shay bima yuslihuhu. Yani na daga cikin ma'anoni na kalmar siyasa a Larabci alqiyamu ala shay bima yuslihuhu, yani tsayuwa akan abu da abin zai zama zai gyara wannan abu din. Shi sa kullum dama a ka'idar siyasa ta shari'ar Musulunci ake samun abin da ake kira almaslahatul a'la aw al-kubra, ko kuma maslaha wacce take tafi rinjaye a cikin abu, ma huwa aslah. Da'ima Musulunci yana duba wurin jagoranci, wurin shugabanci, wane ne aslah. Kana da mutane guda biyu, wannan ya cancanta amma wannan ya fi cancanta. To Musulunci kullum yana ce maka ka ɗauki wanda yake shi ya fi cancanta. Shi sa a siyasatu shine alqiyamu ala shay'i bima yuslihuhu. Idan aka ce shugabanci ko kuma aka ce siyasa, shine ana nufin wanda zai tsaya akan idaratu shu'unin nas, ya zamanto yana gudanar da shu'uni na mutane, ya sa abu a kowane abu a sa shi a mahallinsa, kowane abu a sa shi a wurinsa saboda ya zamanto daidai. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam yake faɗa mana akan cewa akan alamomi na sa'a, yake cewa da aka tambaye shi min alamata, sai ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru sa'ata. Annabi alaihi salatu wasalam yana nuna mana cewa na daga cikin alamomi na sa'a dayi'atul amana, idza buyi'atul amana. Sai aka ce mishi wa ma daya'atuha? Qala idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi. Yani alqiyama na daga cikin alama na kusancewar alqiyama ya zamanto an tozarta amana. Sai aka tambaye shi ne ma'anar tozarta amana, sai ke cewa a ɗora mutumin da bai cancanta akan abu. To idan har al'umma ta koma haka, to ku saurari kiyama a kusa kenan. To a ƙarƙashin waɗannan abubuwa za mu gani mu a Musulunci Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin mu, Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da mu lalle lalle shugabanci ya zama ba abun wasa ba ne, shugabanci abu ne da ya zama dole al'umma ta kula da shi, ta zamo ta san me take. Da haka jan hankali kusan na ƙarshe ƙarshe da za mu ƙara shi ne, akwai buƙatar masu hankali a cikin ƙasar mu, akwai buƙatar manyan malaman mu, akwai buƙatar ƙungiyoyi na addinin mu su zama sun natsu lalle lalle, su zama suna da hannu da ƙafa da komai da komai, su shiga tsamo tsamo wurin zabo ma al'umma mutanen kirki wanda za su jagorance su. In ba haka ba za su bar al'umma ta halaka, kuma in al'umman ta halaka su ma za su halaka, dan babu wanda zai tsira. Wannan sai yake tuna mana da hadisin da Annabi alaihi salatu ke cewa mutane kamar al'amru bil ma'ruf ne, mutanen da mutane suka samu suka hau teku, wasu daga cikin mutane suka samu kasan jirgi, wasu suna sama. Wanda suke saman jirgi, wanda suke kasan jirgi, sai suka ce kaga mutanen nan ko da shi muna buƙatar ruwa, sai mun haura sama mu ce musu su ba mu ruwa, to muna damun su. Me zai hana mu huda ƙasan jirgin ɗan wuri ɗan huda kaɗan mu ringa ɗiban ruwa, ba sai mun ringa haurawa sama muna damun su ba? Annabi alaihi salam ya iya buga misali, sai ki ce maka waɗannan mutanen da suke ƙasan nan suke saman nan, idan suka bar na ƙasan nan suka huda wannan jirgin, me zai faru? To jirgi zai nutse kenan. Sai Annabi za su halaka, su halakar da su. Bi ma'ana in suka bar waɗannan suka yi wannan wauta ɗin, me zai faru? Jirgin gabaki ɗaya zai nutse. To wannan shine kusan halin wannan hadisi, shine halin al'ummar mu. Duk wasu mutanen arziki, mutane masu mutunci sun cire hannunsu, sun ce siyasar nan ba ruwansu da ita, sun koma gefe, kuma sun bar mutanen da ba su da mutunci, kamar yadda na faɗa a wani mako, mutanen da ko gidajensu bai kamata a ce su ne masu kula da gidajen ba, yani iyalinsu ma ba su iya riƙe su ba. Mutumin da bai iya tarbiyyantar da iyalin shi ba, shine zai iya tarbiyyantar da local government nashi ko state nashi ko kuma ƙasa gabaki ɗaya. Wannan kuma gabaki ɗaya laifin zai ƙara komawa ne wurin irin fahimtar da wasu daga cikin malaman mu suka yi na maganar cewa a'a, ba ruwanku da siyasa. Siyasar nan dole ce saboda rayuwarku ne a cikin ta. Siyasar nan a ƙarƙashin ta ake gina muku hanyoyin da za ku bi, a ƙarƙashin ta ake kula da lafiyar ku, a ƙarƙashin ta ake kula da tsaron ku, a ƙarƙashin ta ake kula da Abin da ya shafi maka ilimin ku ta yi, kun ce ba ruwanku da ita, duk wanda yake so ya je, wanda iya ashiri je, wanda iya wannan. Babban kuskure ne wannan. Sai zama to kamar har ya zama wani bakon abu ma a ce mutane masu addini ko mutane masu mutunci an gansu a filin siyasa ko an gansu a harkar neman shugabancin al'umma, wanda asali asali su ne aula da su zama to suna wannan wurin, saboda su ne mutane da suke da hankali, su ne mutane da suka san me suke, su ne kamata su kama hannun sauran mutane su yi abun nan. To na daga cikin kuskuren da muka ɗauka cewa tunda ita siyasa ta dimokuraɗiyya wacce take bi ma'anan garb, abin da su mutanen yamma suka fahimci siyasa shine suka ce majority carry the vote, ko kawai mafiya yawa su za su ɗauki, duk masu rinjaye su za su ɗauki hukunci. To mu kuma a musulunci ba haka ba ne. Muna da abin da ake cewa ashura. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma annabi fa bima rahmatin min Allah linta lahum ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، سيتي فاعف عنهم واستغفر لهم، سيتي وشاورهم في الامر. Yani mabda na shura mabda ne mai girman gaske a musulunci. Da haka za mu ga Sayyidina Abubakar lokacin da ya ga rayuwar shi ta kare, sai ya naɗa Sayyidina Umar, sai ya ayyana Sayyidina Umar. Kenan wannan hanya ce ɗaya daga cikin hanyoyin da ake samun shugabanci a tsari na musulunci, shugaban da ya gabata ya ayyana wanda zai zo a bayan shi. Hanya ta farko kenan. Sayyidina Umar shi kuma da aka ya ga ƙarshen shi ya zo, sai ya ayyana shura, sai ya ayyana majalisi na shura, wanda a ƙarƙashin wannan majalisi na shura ɗin ya ayyana mutane guda shida. Ya ce waɗannan mutane guda shida su zaɓi ɗaya daga cikin su ya zama shine shugaba. Haka kuma aka yi. Sannan bayan wannan ahlul shura, ana kiransu ahlul halli wal aqd kenan. Ahlul halli wal aqd mutane masu hankali ne da za su zauna su zaɓa ma al'umma waɗannan ne da wani da wani nan su ya kamata su jagorance, su ya kamata su fitar mana da mutanen kirki da ya kamata su jagorance mu. Bayan ahlul shura sun yi wannan, sun zaɓi sai na Uthman. Me ya faru? Sai sauran sahabbai da sauran mutanen gari kuma suka zo suka yi ta mishi bai'a. Shine mu ci kamar zaɓe da mu muke yi a yanzu. Ya jama'a, ina so mu fahimci wani abu mai muhimmanci wanda Amerika da kanta da muke koyi da ita, za ka ga a zaɓen su ba wai abin da sauran mutanen gari mafi yawa, wannan majority ɗin da suka je suka zaɓi shugaba shi ke cin nasara ba. Za ka samu suna da wasu mutane, wasu wakilai a kowane jihohi wanda suke mutane ne is reasonable, mutane masu hankali da suka san me suke. Bi ma'ana waɗannan ko da ka ci zaɓen cewa mafi yawan jamhur na mutane sun zaɓe ka, idan waɗancan mutanen wannan 'yan kaɗan ɗin ba su zaɓe ka ba, ba za ka ci zaɓe. Wannan abin da ya faru kenan a zaɓen Trump da wancan matan Clinton ɗin can. Idan muka tuna a zaɓe, abin da shafi yawan ƙuri'u, ta fi shi yawan ƙuri'u na ɗaiɗaikun mutane, amma kuma shi waɗannan wakilan na kowace jiha tana da wannan adadin, shi kuma a nan ya kada ita da su. Bi ma'ana Amerika da muke ta ihu cewa tsarin su muke bi, su suna da hankali, yani ba su bar abin su kowanne wawayen mutanen cikin su, wawayen gari da za su zaɓa musu shugabanci ba. Yani duk da cewa yau su ma duniya kururuwa cewa su siyasa suke yi, kowa yana da ƙuri'a ƙwaya ɗaya da yani duka darajar mutane iri ɗaya ce, amma abin mamaki shine wannan yawan inda za a ce duk wannan sauran mutanen za su zaɓe ka, sannan su je su zaɓi su kuma waɗancan wakilan da suke wannan ƴan kaɗan ɗin ne, su kuma su zaɓi wani daban, wannan kaɗan ɗin ne zai ci. Mai ma'ana wannan, bi ma'ana su kansu sun yarda cewa da ma wawaye ba su suke, bai kamata ya zama su suke ciro musu shugabanni ba. Ta yadda mu da muke da irin wannan tsari wanda mu wanda ka kalle shi tsari ne na musulunci fil asl, muna da ahlul shura, ahlul hal wal aqd. Shi sa Allah subhanahu wataala yake ce mana wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi, sai ce walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Yani Allah subhanahu wataala yana zargin mutanen daga sun ji labari yaɗa jita jita kawai za su ɗauka su yaɗa, sawa'un labari ne na daɗi ko na rashin daɗi za su ɗauka su yaɗa. Sai Allah yake cewa walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum, da a ce wannan da suka ji labarin nan sun mai da abin gurin Annabi alaihi salatu wasalam. To dan kar mu ce to Annabi alaihi salatu wasalam in baya nan fa, sai aka ce mana wa ila ulil amri minhum. Ulil amri kuma mun sani fassara biyu da malamai suka yi. Ulil amri daga cikin umara su ne wulatul umur, shugabanni. Sannan kuma tafsiri mafi ƙarfi shine maganar malamai ma'abota ilimi, ma'abota ilimi da tsoron Allah, mutanen da aka san su da salah, su ake magana. Domin Allah sai ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Kaga kenan tunda istinbati za a yanzu, za a fitar da ahkam ne kenan. Wannan ya nuna maka cewa kana buƙatar malamai da suke da ala ilmiya, kana buƙatar ma'abota ilimi wanda suke za su iya istinbatin wannan, ai za su iya fitar da hukunce hukunce a cikin wannan waqi'a din da ta faru. Su ce to abu kaza ya faru, yanzu za mu kiyasin shi ga abu kaza, ga abu kaza, sai a fitar da hukuncin shi. In aka fitar da hukuncin shi, shikenan. Su kuma yanzu shugabanni da su wulatul umur suna tare da waɗannan malamai ɗin. To kaga za a samu shugabanci na hankali da kuma ilimi. To sai kaga al'umma ta tsira, al'umma ta fita daga cikin fagauniya da take ciki. Amma magana cewa duk mutanen arziki su nannaɗe hannunsu su ce a'a, su ba ruwansu saboda akwai ƙazanta a cikin wannan demokuraɗiyya, ko shakka babu idan ka ɗauki demokuraɗiyya a matsayin a fahimtar mutanen yamma, to ko shakka babu ta abubuwa da dama na sun ci karo da karantarwar musulunci. Amma kuma akwai wasu abubuwan da in muka bi shi, muka yi amfani da shi a fahimtar da musulunci, bai ci karo da musulunci ba, kuma za mu iya fitar da maslahohinmu, za mu iya fitar da abin da zai gyara mu, ya gyara mana ƙasar mu. Ba mu bar abin ba kawai mu ce shikenan, tunda haka ne, su mutanen da ba su da mutunci, su mutanen ba da mutanen kirki ba, su je su ɗauka su abin da suka ga dama. Bi ma'ana kun ɗauki wuƙa, kun ɗauki makami, kun ba mu mutanen da ba su san ciwon kansu ba. Su kuma wannan me za su da wannan wukan? Kenan za su ji daɗin yanka ku cikin sauƙi, saboda me? Su ba su da kan gado. Kenan akwai dole akwai buƙatar a samu mutanen da suke sun san me suke, su zama mutanen da suke jin tsoron Allah, mutanen da suke da ilimi, suke da ilimin addini, suke da ilimin rayuwa, suka san me suke. Wannan kuma abu ne da idan shugabannin da suka san me suke sun ga dama, a kowane yanki ba za ka rasa irin waɗannan mutanen kirki din ba, domin wannan al'umman ba ta taɓa taɓewa a ci gaba ki ɗaya ta taru ta lalace. Duk da aka sai ka samu a kowane wuri, sai ka samu mutanen kirki wanda an san su tun daga tasowarsu. In dai al'umma za ta cire son zuciya, al'umma za ta cire son ranta, ya zamanto za ta ji tsoron Allah, ta yi abin da ya dace, wanda ta san cewa eh, wane da wane, wane da wane sun cancanta, wane da wane sun cancanta su jagoranci al'umma, ko shakka babu al'umma tana za ta iya fitar da abubuwa wanda yake na ban sha'awa, na ban mamaki, su fitar da waɗanda za su jagorance su akan tsari wanda yake zai fitar da su, ya zamanto an samu alkhairin duniya da na lahira. A takaicin takaita, wannan na da a ƙarƙashin wannan gaba ɗin akwai buƙatar lalle lalle su magabata, musamman in ce magabata ana nufin manya-manyan ƙungiyoyi na addini na musulunci, lalle su zauna su yi tunani. Ba magana su ce wasu 'yan siyasa ko kuma jam'iyyu su fitar musu da 'yan takara ba ne, su kuma su je su ci abin goyi bayan wane. Magana ita ce shine ku fitar da mutanen kirki a ko ina suke, ku fitar da mutanen kirki, sannan ku goyi bayan su, ku taimake su. Al'umma tunda suna jin al'umma, galiban al'umman gari suna jin maganganun su malamai ɗin. Kenan su kuma malamai ya kamata ba magana su koma gefe ba ne suna jiran ko wata jam'iyya an ta fitar da wani sunan shi Ibrahim, shikenan a fara ihu a ce eh, wannan musulmi ne, ko da kuma lalataccen musulmi ne. Domin mafi yawancin al'ummar da suka azabtar da mu musulmai suna da dauri sosai da suka bayar, wanda su ba su fahimci addini ba, amma kuma sunan su musulmai, sunan su na musulunci ne. Sun cutar da mu a matsayin mu na ƴan uwansu musulmi, sun cutar da waɗanda ba musulmai ba. Wanda mu buƙatar mu shine a samu musulmin kirki yayi abin kirkin da zai sa wanda ba musulmi ba su fahimci wannan ita ce karantarwar musulunci ma. Maybe wannan ya zama maka hanya na da'awa da zaka iya jan hankalin su su fahimci cewa musuluncin nan shi ita ce hanya ta tsira. Kuma wannan ko shakka babu, domin Allah subhanahu wataala ya gaya mana: "Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Yani duk wanda ya bi wani addini wanda ba na musulunci nan ba, Allah subhanahu wataala ba zai karɓa mishi ba, kuma zai zama mai asara a ranar lahira. Yanzu mu muna da yaƙini akan wannan abu, muna da yaƙini akan wannan cewa duk wanda bi wani addini wanda ba na musulunci ba, to fa yayi aikin banza. Tayyib, to yanzu ya zamu mu ceto, mu taimaki ƴan uwanmu da suke cikin wani addini, suke kan wata hanya wacce ba ta daidai ba, ba wai don son zuciya ko don wani Allah, sai don gaskiya da hujja da take hannunmu, gaskiya da hujja da take hannunmu. Da haka mu musulmai muna son tsari na zaman lafiya, tsari na ci gaba wanda zai ba mu damar tattaunawa da waɗanda ma ba musulmai ba. Yani zai ba da cikakken yanci ka zo ka faɗi abin da kake so, ka zo ka faɗi ra'ayinka, sannan a baka amsa a ilmance. Wanda wannan ko shakka babu dole suke bibiya, musamman ƙasa irin Amerika, za ka ga irin waɗannan debate ɗin da ake samu tsakanin irin malamai da suke irin suke hada abin nan, suke comparative religions nan, za ka same su suna irin wannan abun da yawa. Za ka ga da dama waɗanda ba musulmai ba, tunda su sun bar kansu a buɗe, suna iya yin tunani, ba wani da zai zo ya dasa musu abin da yake so ba. To za ka ga mafi yawanci su suna musulunta saboda hanya ta tattaunawa, hanya ce ta hankali ake amfani da ta, hanya ce wacce take Ta dace da fitra, don Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fitratallahi alladhi fatara an-nas alaiha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane akan fitra ɗin nan. To duk wanda gaskiya ta zo mishi, in dai da gaskiya addini yake nema, in dai hujja da gaskiya yake nema, to daga ya ji hujjojin addinin Musulunci baya buƙatar wani ƙarin bayani, baya buƙatar wani ya zo ya mishi ƙarya ko wani ya zo ya mishi dabara. Magana ita ce Musulunci mujarradinsa, karantarwarsa da tsarinsa da komai, kana jin sa kasan cewa wannan addini ne wanda yake daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan mu musulmi mu muka fi kowa buƙatar samun zaman lafiya da natsuwa don mu samu irin wannan tattaunawa ɗin, mu samu alhiwar wanda yake hade na fahimtar juna tsakaninmu da mu da waɗanda ba mu ba, wanda wannan ne zai bayyanar da gaskiyar addininmu na Musulunci da kyawun shi da kuma adalci da kuma da adalci da ya shimfiɗa mana. Amma duk lokacin da ake samun hayaniya da ruɗani, duk lokacin da ake samun ruɗani da hayaniya, to mutane da dama za su fahimci cewa kamar za su kasa fahimtar menene ke faruwa. To kuma su maƙiyan Musulunci haka da suke so a ci gaba da tafiya, sai a ta shawwaha sunan Musulunci da sai a ta ɓata sunan shi. In abu ya taso sai a ce maka aho ka gan su ƴan ta'adda ne, aho kaza ka gan su ne ƴan ta'adda ne. Bayan su aka tokara aka yi abu wanda inda a ce akwai natsuwa cikin ilimi. Mun sha ganin tattaunawan wannan bawan Allah Ahmad Deedat, bawan da aka taɓa koma ne a wurin ga wannan da kirayen nan bawan Allah Dr. Zakir Naik ne. Duk masu bibiyan irin wannan tattaunawa za su ga yadda yake karewa. Abu ne na ilimi ake yin shi, ka zo ka bayyana dalilanka, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wani shine addinin mu. To amma dole muna buƙatar shugabanci wanda zai adalci, ba wai shugabanci ba ma buƙatar shugabanci da zai bambanta mu don wannan musulmi ne misali bai cancanta a wuri ba, bai da ƙwarewa a wannan filin, mu ce dole sai a bashi saboda wani namu ne. Ga wancan wanda ba musulmi ba ne kuma mun tabbatar cewa yana da ƙwarewa a kai, shi kuma mu hana shi mutum saboda ba musulmi ba ne. Wannan muna magana akan majali na rayuwa na abubuwa da muke buƙatar su duka. Yani duk sanda ka samar da asibiti mai kyau a ƙasar ka, kowa da kowa ne zai amfana da shi. Duk sanda ka samar da hanyoyi masu kyau a ƙasar ka, kowa da kowa ne zai amfana da shi. Duk sanda ka samar da tsaro a ƙasar ka, kowa da kowa ne zai amfana da shi. Kenan maganar cewa mu zauna muna cewa a'a wannan kaza ne, wannan addinin shi kaza ne, sawa'u wanda wannan ne ya ƙara haifar mana da fitintunu da damuwa mar amfani, wanda babu wanda ya amfana da wannan. An yana ta samun faɗa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, amma wacce natija al'ummar suka amfana a ciki? Jihohi da dama suna da wannan experience din, sun samu wannan irin tajriba din. Ka ɗauki musamman irin Plateau da sauran wasu jihohi da dama sun gani wannan, amma yanzu ka tambaye su wacce natija suka samu, mai result ɗin da suka samu, mai amfanin da suka samu bayan waɗannan faɗace-faɗacen da aka yi, kaka samu babu, asara ce kawai, babu wani wanda zai tsira. Yani Allah subhanahu wataala ya ga dama ya haɗa waɗanda suke musulmai da waɗanda ba musulmai ba a wannan wurin. To mu musulmai abin da muke buƙata shine hiwar hadi. Abin da muke buƙata shine ita ce tattaunawa wacce take ta nutsuwa. A ƙarƙashin wannan tattaunawar ne za mu iya bayyana dalilanmu duk mu san Musulunci. Duk wanda yake son ya karɓi addini na gaskiya, abu zai zama masa a fili, ba zai ce bai fahimta ba. A ƙarƙashin duka irin wannan bayanan muna buƙatar magabatan mu, musamman ƙungiyoyi na addini, su daure su zauna su yi tunani. Ba maganar cewa su goyi bayan wani ɗan takara wai don an fitar da shi sunan shi wane ba ne, sunan shi wane ne. Wasu suna kuna ihun Muslim Muslim ticket, wani su maka kaza, wannan kaza. Abu yana da ban mamaki wanda dukan su ba wanda yake aiki da Musulunci a ciki, dukan musulmi. Amma dai maganar shine muna buƙatar mutumin kirki wanda yake zai ji tsoron Allah, kuma wannan tun daga ƙasa za mu iya fahimtar shi, tun daga abin da ya riƙe yana ƙasa har zuwa lokacin da ya zamanto ya kai wani mataki na sama. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci, Allah subhanahu wataala ya gyara ayyukanmu. To mala ci gaba da bayani a nake cewa summa azhara subhanahu wataala ilmahu li ibadihi wa li malaikatihi bima ja'alahu fil ard min khawas khalqihi wa rusulihi. Malam sai ke cewa na daga cikin hikima domin da Allah shi ma mala'iku, inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani ba da kuke cewa me yasa zan saukar da dan adam, zan sa dan adam a ban kasa. To malam sai ke cewa na daga cikin shi hikima sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana musu, ya bayyana ma bayinsa da su kansu mala'iku din, bima ja'alahu fil ard, na abin da ya sa akan ƙasa, min khawas, daga wasu mutane keɓantattun mutane, ai zaɓaɓɓun mutanen shi daga cikin halittun shi subhanahu wa ta'ala, wa rusulihi, da kuma su manzanni da ya aiko, wanda inda ba dan an saukar da Adam ba, Ba za a san wasu halittu masu daraja irin mala'iku, irin manzanni ba. Wa anbiya'ihi, da kuma annabawan shi, wa auliya'ihi, da masoyan shi. Sai malaki cewa wa man yataqarrabu ilayhi wa yubdhilu nafsahu fi mahabbatihi wa mardatihi. Wa man, da kuma waɗanda, yataqarrabu ilayhi, ai suke neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. A ƙarƙashin neman wannan kusanci ɗin suna iya mai wa yubdhilu nafsahu, yani yana iya sadaukar da kanshi domin neman yardan Allah subhanahu wataala, fi mahabbatihi, cikin yardan, cikin neman son Allah subhanahu wataala, wa mardatihi, da neman yardan shi. Malam sai ke cewa ma'a mujahadati shahawatihi wa hawahu, tare da ƙoƙari na yaƙa da dagewa wurin mai yaƙan son zuciyan shi da kuma shahawe-shahawai na rai. Yani Allah subhanahu wata'ala yana so ya nuna ma bayi cewa akwai wasu daga cikin bayin shi wanda in suka sauko a ƙarshen suka sauko duniyar nan, to za su aiki don neman yardan shi Allah ɗin subhanahu wata'ala, ko da wannan aiki zai kallafa su su rasa ransu ne, ko da wannan aikin zai kallafa musu su rasa duk abin da suka mallaka na dukiya, to suna shirye da yin haka ɗin. Sai ke cewa fa yatruku mahabubatihi taqarruban ilai. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa za su bar abin da suke so dan me? Sai ce taqarruban ilayya, saboda neman yardan Allah ɗin su, ai saboda neman yardan shi Allah subhanahu wata'ala. Sannan ana a ƙarƙashin kalmar mujahada, mujahadatu shahawatihi, yani muqawama da jajircewa wurin ganin ya yaƙi son zuciyar shi, wurin ganin ya ma Allah subhanahu wata'ala ta'a. Wasu malamai sukan tattauna a ce da salihan bayi da mala'iku kam su wane ne suka fi daraja a wurin Allah? Ko shakka babu wasu su ce maka mala'iku sun fi daraja, amma malaman da suka rajaha cewa salihan bayi sun fi daraja a wurin Allah, ko shakka babu ra'ayinsu yana da ƙarfin gaske, domin suka ce ai su mala'iku Allah subhanahu wataala ya halicce su ne aslan ba su da ragaba, ba su da sha'awa na yin sabo din. Shi su asali Allah subhanahu wataala ya la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su asalin ba sa sabon Allah dan ma'sumai ne, kuma ibada a wurin su sai ta zama musu kamar numfashi ne a wurin mu. Shi tasbihin da yake yin nan kamar kai ne da kake jan numfashi kake rayuwa da shi, kaga ba wani wahala kake ji, bal ma daɗi kake ji da shi. To wane ne ke da matsala? Dan adam. Sai aka sa masa haka, aka haɗa masa unsurai, aka sa masa maddoji guda biyu. Yana da madda ta hawa, son zuciya, sannan kuma akwai madda ta nurani, ta imani da Allah subhanahu wataala ya haskaka zuciyar wanda suke da imani. To a ƙarƙashin wannan za a samu mai ja'in tsakanin annafsu da ke ammara bisu da kuma annafsul mutma'inna. Za a samu ja'in ja kenan. Za ka dan adam zai samu kanshi a daidai lokacin da yake ƙoƙarin yin da'a, a daidai wannan lokacin kuma akwai wata zuciyar tana hana shi, yani shedan ba zai bar shi ba. Dan shedan har a gaban Allah ya gaya masa cewa me? Wala ubillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'an'am wala amurannahum fala yughayyiranna khalqallah. A gaban Allah subhanahu wataala shedan yake cin wannan alwashi. A wata aya yake cewa zai ma halakar da bayin gaba ɗaya. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. A gaban Allah subhanahu wataala shaidan yake faɗan wannan, tun da dai aka halakar da shi, to shi kuma ba zai bar ɗan adam ya zauna lafiya ba. Zai zo masa ta gabansa, ta bayansa, ta sama, ta ko ina sai ya halakar da shi. Shi sa a wata yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, yani zai halakar da ɗan adam gabaki ɗayan shi, ba zai bar kowa ba sai dai kawai waɗanda Allah subhanahu wataala ya tsare. Kenan wannan ya nuna mana cewa akwai sira. To Allah subhanahu wataala yana so ya nuna darajar waɗannan waliyai nashi waɗanda suka yaƙi son zuciyarsu, suka yaƙi shahawat nasu na duniyar nan, suka fifita Allah subhanahu wataala. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wannan muƙamin da suke da shi Allah yana so ya bayyana ma bayi, Allah subhanahu wataala yana so ya bayyana darajar su ta yadda suka yi mujahada wurin ne yaƙar son zuciyarsu, suka yi mujahada wurin yaƙar shedan. To Allah subhanahu wataala yana so ya nuna darajar waɗannan bayi na shi ɗin. Don haka na daga cikin hikimar saukar da bayi a nan duniya. Malamai suka ce kamar yadda Ibn Kasir ke cewa, sannan mumini ba zai samu wannan ba sai lalle ya zama to mai matuƙar haƙuri.
A ƙarƙashin haƙuri da yaƙar zuciya, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Kina a ƙarƙashin mujahada kana buƙatar haƙuri mai tarin yawa, domin in ba da haƙuri ba za ka iya ba. Da haka Ibn Kasir da a tafsirinsa sai yake cewa as-sabru sabarani. Malamai suka ce shi haƙuri ya kasu kashi biyu: sabarun ala tarki maharimi, ala tarki maharimi wal ma'athim, yin haƙuri wurin barin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala, domin da'iman galibin saɓon Allah ɗan adam yana jin daɗin shi, talazzazu bihi, yani ɗan adam yana son bin son zuciyar shi, tabi'an shi aslan galiban ɗan adam yana son son zuciyar shi, sannan yana son abubuwa na ma'asi. To mutumin da iya yin haƙuri ya rabu da wannan saboda neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan tana nuna darajar wannan bawa ɗin. Sannan sai malaka cewa wa sabarun ala fi'l ta'ati wal qurbat, sannan kuma da yin haƙuri akan aikata ayyuka na da'a da neman da ayyuka wanda suke za su kusantar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ne al-qurbat. Malam sai ke cewa wa thani aktharu thawaban li'annahu al-maqsud. Malam sai ke cewa na biyun nan, ai wannan haƙuri akan da'a ɗin, to shi ya fi zama mai babban lada. Me yasa? Na daga cikin ayyuka waɗanda suke dole ɗan adam sai ya yaƙi ran shi, ya yi haƙuri. In ka ɗauki ibada ta sallah kawai, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: "Amanu sta'inu bis sabri was sala." In ka ɗauki ibada ta sallah kawai, idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ya baka tawfiqi da haƙuri ba, abu ne mai wahala. Shi sa hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa na daga cikin darajoji da ɗan adam yake samun shi shine mai cika alwala alal makare, yani isbaghi wudu alal makare, yani dan adam ya cika alwala a lokacin makare, makare lokacin sanyi, lokacin da dan adam taɓa ruwan ma yana ba shi wahala, amma zai daure saboda neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala ya je yayi wannan alwala ɗin. Dan adam zai zo kamar sallar asuba, yana cikin jin daɗin bacci, zai yanke tashi zai wannan sallah ɗin. Dan adam in abin da shafi azumi ne, zai haƙuri da son zuciyar shi, zai haƙuri da shahawat nashi, zai haƙuri da abinci da yake buƙatar ci saboda ya wannan ibada. Dan adam zai tashi da daddare ya yi ƙiyamun layl, ya hana idonsa bacci don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan dan adam yana son kuɗi. Allah ce: "Wa tuhibbuna mala hubban jamma." Amma tare da haka dan adam yake iya yaƙan wannan. Shi sa Allah da yake yabon mutanen Ansar sai yake cewa: "Wallazina ja'u min ba'dihim wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim", sai ce: "Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Sai Allah ce ƙara bai ce: "Wa man yuqa shuhha nafsihi", duk wanda ya yaƙi baƙar rowar ranshi, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne ma abota rabo. Bi ma'ana ɗan adam yana son kuɗin nan, yana son dukiyar nan, amma ya iya cirewa ya sadaka da ita, kuma bai cire ya bayar da, sai yake cewa illa ibtigha'a wajhillah, ba ya ba da dukiyar ne kawai don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhillah, sai ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan adam yake cewa ya ciyar da wannan dukiyar, kaga ya ce innama nut'imukum liwajhillah wa yut'imuna at'ama ala hubbihi, yani suna ciyar da abinci ala hubbihi. In ka ɗauki wannan damirin ya koma akan shi abincin, yani suna ciyarwa kuma fa, amma tare da cewa suna son me? Wannan dukiya ɗin. Suna ciyar da miskinai, sai suke ja musu innama nut'imukum liwajhillah, ku sani muna ciyar da ku ne don neman yardan Allah, kuma ma bugu da ƙari la nuridu minkum jaza'an wala shukuran. Wani abin da muke cewa ba na ne, ba ma neman sakamako daga wurin ku, kai ko godiya ma ba ma buƙata. Da haka mutanen da suka imanin su ya kai, suka kai wannan mataki din, sanda za su yi infaki ma ba su san wa suka ciyar ba aslan. Da za su sadaka su bayar da damar su, shimal ɗinsu ba ta sani ba. Kaga wannan bai da lokacin da zai fahimci ma waye ba, har ma ya ce yana jiran wani fa bai zo mishi godiya ba. Kenan kaga mutum ya tsaya yayi abin alkhairi ko ya sadaka yana jiran abu a mishi godiya, to har yanzu akwai sauran mai mataki na imani wanda bai karasa kaiwa ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikhlasi, ya samu daga cikin masu ƙarfin imanin da za mu yi abu domin shi khalisan liwajhi.
Sannan sai Allah ke ce mana lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ku sani kuma fa duk da haka to ba za ku samu wannan daraja din ba ta albir hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da kuke so. Da haka kai da zaka ba da tsohuwar rigan ka, kai da ba za ka ba da abu bayan ya fita daga ranka baka son shi, to ka sani ka jefa shi bola ne kawai. In kana son lada, to Allah subhanahu wataala ana bashi abin da ake so ne, ana bashi abin da ake matuƙar buƙatar shi. To a daidai wannan lokacin ne in ka ɗauka ka bayar, to shi kuma Allah zai maka kyauta. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kenan shi yasa malam sai ce as-sabru ala ta'a, ya ce wa huwa al-maqsud, wannan shine abin nufi, yani yin haƙuri akan me? Ta'a da neman kusanci na Allah subhanahu wa ta'ala. Dan zaka ga abu da kake so ne zaka bayar, zaka ga aiki da kake kana cikin son ka huta, amma zaka bar hutun nan dan ka nemi yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai malam yake cewa amma sabru thalis, amma haƙuri na uku, wa huwa sabru ala al-masa'ib wan nawa'ib. Malam yake cewa amma nau'i na haƙuri na uku, ba wanda mashahurai su ne guda biyu: as-sabr ala tarki maharim, ala tarki al-maharim wal ma'athim, thumma as-sabr ala fi'l at-ta'at. Sai malai kawo na uku shine as-sabru wa huwa as-sabru ala al-masa'ib wan nawa'ib, shine yin haƙuri akan masa'ib da suke faruwa da mutum. Sune alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Sai ce fa zaka aidan wajib. Malai ce wannan shi ma yi wannan haƙurin din abu ne da yake zama ya zama wajibi, kal istighfari min al ma'ayib, kamar dai yanda ya zama wajibi kai istighfari saboda abubuwa na laifi da mutum ya aikata. Sai malai ya kawo ci gaba da kawo kama qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, as-sabru fi babai, ce haƙuri na daga cikin ƙofofi guda biyu. Sai ce as-sabru lillah, yin haƙuri dan Allah, bima ahabba, akan abin da shi Allah ɗin yake so. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah. Sai ce wa in thaqula ala al-anfus, zai yi haƙuri saboda Allah yana son wannan abu, ko da ko a ran shi ya masa nauyi, yani ko da a ransa yana son yin abu, abun ya zama yana da nauyi a gare shi, wal abdan, kuma abun yana da nauyi a jiki. Mutum zai kashe dukiyarsa, ya ɗauki jikin shi tashi tafi Saudiya, ya kashe kuɗi masu yawa ya je, kuma in ya je ba hutu ake a can ba, ya je ya sha aiki ya gaji, amma kuma yana jin daɗi a nan shi saboda ya bi neman yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan abu ne wanda yake thaqil a ran ɗan adam saboda ya shafi dukiya, ɗan adam kuma yana son dukiya. Sannan kuma thaqil alal abdan, sannan kuma haka nan jiki shi ma ya wahala saboda irin ayyukan da zai fuskanta, ga barin iyali, ga ɗawainiya daban-daban, kuma sannan ya je kwana, wani zai je za su je a kwana a filin Arfa, je a kwana a Muzdalifa, a kwana a fili haka nan. Mutumin da kila inda yake kwana wuri ne wanda ba kowa ke iya zuwa wurin ba, amma yanzu gashi nan a yashi a layi. Wannan duka mai ya haƙuri ya wannan saboda neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa wa sabru lillah amma kare, sannan kuma ya haƙuri akan abin da dan Allah, amma kare, akan abin da bai san shi. Sai ce wa in naza'at ilayhi al-ahwa, yani ko da son zuciyan shi na fisgan shi akan wannan abu din, to amma zai haƙuri ya daure ya rabu da shi, saboda a cikin wannan dauriyan da haƙurin da zai akwai yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ke cewa fa man kana hakaza fa huwa min as-sabirin alladhina yusallamu alaihim insha Allah. Malam sai ke cewa wanda ya zamanto haka shine halinsa, to yana daga cikin mutanen da ake ce musu za a musu sallama, yani Allah zai amintar da su kenan. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kenan haƙuri na da matuƙar muhimmanci, wanda yake a ƙarƙashin haƙuri ne ɗan adam yake iya yin haƙuri, yake iya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara gaya mana a cikin Baƙara dai wasta'inu bis sabri was sala, yani ku yi haƙuri, ku nemi haƙuri. Sai malamai suka ce ai ista'inu bis sabr, yani ku nemi taimako da yin haƙuri akan sallah ɗin saboda nauyin da take. Don haka kuma wannan ko shakka babu ayan ta ƙara ƙarfafa haka, sai ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ibn Jarir ya tafi akan cewa wannan damirin ya'ud, wannan damirin din yana komawa ne akan ita sallah din kenan.
Bi ma'ana abu ce mai nauyin gaske, sai dai ga mutanen da suke mai masu tsoron Allah, alal khashi'in, su ne kawai suke iya daurewa su haƙura su yi wannan sallah ɗin. Haka nan sai yake cewa al-isti'anatu bis sabri was sala. Shi kuma wannan Muqatil bin Hayyan sai kawo wannan, sai haɗa su guda biyu, ke cewa al-isti'ana, neman taimakon Allah, bis sabr, da yin haƙuri, sai kuma ce was sala, da ita sallah ɗin. Dan me? Saboda kamar yana so ya ce maka yin haƙuri, yanzu ka zamanto mai yin haƙuri, sannan ka zamanto mai yin haƙuri da iya ɗawainiyar yin sallah. To ita sallah ɗin ita kuma tana sa ɗan adam ya zama mai tabbata akan ayyukan ɗa'a. Bi ma'ana sabatinka akan yin sallah yana nuna maka cewa sauran ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka, insha Allah za ka iya yin su cikin sauƙi, saboda sallah ɗin ita tafi zama mai nauyi. To idan har ka iya haƙuri ka yi ta, to sauran fara'id ɗin, kamar da yake cewa sauran fara'id ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka, to za su zamanto masu sauƙi a gare ka. Wannan kuma ko shakka babu shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cikin wata aya, yake cewa utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala yake umartan Annabi alaihi salatu wassalam akan ya karanta abin da aka sauka mishi na littafi, wa aqimis salah, sannan kuma ya tsayar da sallah. Sai ce mishi inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Bi ma'ana na daga cikin natijan tsayar da sallah, ba wai yin sallah kawai ba, la, tsayar da sallah. Wa aqimis sala, ka tsayar da sallah, yani fastaqim kama umirt, ka tsaya yanda aka cika ka sallan yanda aka cika yi ta. Allah subhanahu wa ta'ala sai yake ce mana wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layl, sai ce innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Kenan tsayar da sallah safiya da yammaci, sai Allah ke ga mana lalle ka sani kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. To a wannan aya sai ce wa aqimis sala, ka tsayar da sallah. Ta me da ke tsayar da sallah? Sai ce inna salata tanha 'anil fahsha. Ka sani ita sallah, yani tsayar da sallar nan tana hana me? Alfahsha wal munkar, tana hana munanan ayyuka. Sai ce wala zikrullahi akbar. A ƙarƙashin kalmar wala zikirullahi akbar, wasu malamai sai suka ce kamar ita sallah ɗin ai zikirin ita ce mafi girman zikirin Allah, ko kuma tana daga cikin manya-manyan zikirorin Allah. Wasu malaman kuma suka ce la, wala zikirullahi akbar, bayan ita sallah ɗin wa aqimis salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sai ce wala zikirullahi akbar, ai ka zamanto ko da yaushe kana ambaton Allah, to wannan yana taimaka maka wurin samun tsayuwa da istiqama, ta yanda zai zamanto ba za ka ringa saba ma Allah subhanahu wataala ba. Wannan kuma hadisin Annabi alaihi salatu wasallam zai ƙara ƙarfafa wannan ma'anar da yake cewa la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, ma'ana ya zamanto ko da yaushe harshen ka yana ambaton Allah subhanahu wataala. Kaga dukan wannan fuskoki guda biyu duka suna da waje, in ka ɗauke su kowace fiska ce za ta baka ma'ana wacce take ma'ana mustaqima mai kyau. In cewa ita sallar ce take hana alfahsha wal munkar, wannan ko shakka babu shi ma ya tabbata hadisin Annabi alaihi salatu wasalam da yake wani ya zo ya yi barnan da ya yi zo ke kawo kuka, Annabi ya ce mishi kai sallah, kai sallah tare da mu? Ce mishi ce to ka ci gaba da sallan da ita wannan sallah din tana mai wanke irin wannan ƙananan zunubai ɗin. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Bi ma'ana mutum ya bar manyan manyan ayyuka, to ita sallah tsakanin sallah da sallah asali kafara ne. Wannan alwalan da kake yi tana wanke maka waɗannan ƙananan zunubai ɗin. Tayyib. Idan kuma muka ɗauki wancan wala zikirullahi akbar, ai ambaton Allah ko da yaushe shi ya fi zama mafi girman ya sa ɗan adam ya zama to mai da'a. Ko shakka babu wannan fiskan tana da ƙarfi sosai. To zai zamanto ko da yaushe ɗan adam zuciyar shi murtabitan ne billah subhanahu wa ta'ala, zai zamanto ko da yaushe zuciyar shi tana haɗe da Allah subhanahu wa ta'ala. Zuciyar ɗan adam za ta zamanto mutawasil da'iman. Na'am, ɗan adam ba zai zama ma'asumi, bai zamanto ba zai yi zunubi ba, amma maganar shi ne ɗan adam kar ya zamanto yastamirru akan ma'asi, yani ko da ya faɗa cikin ma'asi ɗin, to sakamakon wannan zikirin Allah da yake, yawan istighfari da yake, to wannan zai jawo hankalinsa kuma kaga ya dawo ya tuna Allah. Shi yasa Allah ke ce mana da yake sifanta waɗannan bayan shi cewa wa idza fa'alu allazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ya ce zakarullah. In suka su ne mutanen da in suka aikata alfahsha, kalli ma Allah subhanahu wataala ya kira shi da alfahsha, yani suka aikata wani laifi, mummunan laifi ba, Zakarullah, sai su tuna da Allah subhanahu wa ta'ala. In suka tuna da Allah da subhanahu wa ta'ala kuma me suke? Sai ce fastaghfaru li dhunubihim. Take ne za su ci gaba da yi? Sai su kama istighfari. Sai Allah yake tambaya: wa man yaghfiru dhunuba illa Allah? Waye mai gafarta zunubai din ba Allah ba? Bi ma'ana yanzu sun tabbata sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a ƙarƙashin wannan suna tunawa sai suka yi me? Sai suka kama istighfari. Sannan sai Allah ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sannan ba su ci gaba kuma da barnan ba, sannan suna sane. Bi ma'ana dan adam ya samu zalla ya fada cikin zunubi, to san da ya dawo cikin hayacin shi, to kare ma Allah jara'a kuma, yani kare ma Allah fito na fito, kai maza ka tuba. In ka tuba yau, gobe ka sake fadawa, ka sake tuba, rayuwarka za ta zama to kullum cikin nadama ne in kana irin wannan. Shi sa su malamai suke cewa akwai zunuban, akwai wasu ma'asiya wanda dan adam sakamakon nadama da damuwa da yake ciki za su iya daga darajar shi. Zunubi ne yayi, amma ya shiga damuwar cewa ya saba ma Allah subhanahu wataala. Wannan zunubi suke cewa ya fi ibada ko aikin ta'an da zai sa ma dan adam gururi. Yani wannan ma'asiyar da za ta sa mutum ya samu inkisar, kamar Ibn Qayyim yana da maganganu masu faɗi akan wannan, za su sa mutum ɗan ya samu inkisari, zuciyar shi ta karye, ya san cewa ya shiga damuwa, ya ta faman tuba, neman tuba a wurin Allah. To ya fi mishi ta'a wacce misali kila ya ɗan yi wata ƙiyamun lailin shi da daddare, to da safe ya tashi yana ganin shi nan fa ba dama ne, jiya ma sallah raka'a kaza yayi ba. To wannan shu'urin da kaman nuna ma Allah cewa irin ni ma faɗin nan fa ba na fa kaddamar da wani abu, wanda Allah ya ce ya munnuna alayka an aslamu, ce kullu tamannu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Bi ma'ana ba wani abu da zaka yi da ka ji cewa kayi wani abu da wai har zaka nuna ma Allah cewa kayi wani abu, bal Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da dukkan wata falala, shine ya kamata ya mana gori, ya goranta mana kan cewa ya shirye da mu. To idan ɗan adam ya samu kanshi a irin waɗannan matakai ɗin, yani ta ishu za ka rayu kenan bainal khawfi war raja. To bayan Allah da suka samu irin wannan, su suke samun tsira a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Yani ya tashi yana qiyamul layl, amma kuma yana cikin tsoro, shin za a karɓa? Ko kila yana yin sallah ma a take a wurin an jefe shi da kayar shi. To bayan Allah da suke da wannan tsari, bayan Allah da suke da wannan yanayi ɗin, to su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓan ayyukansu, kuma su ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yarda da ayyukan da suka aikata. Da haka ɗan adam, kar ka yarda dan kayi wani aiki wanda bai taka kara ya karya ba, wanda bai komin yawan shi kuma, don babu wani aiki da zaka yi inda za a baka shekara 1000 a rayuwar nan, kuma tun daga ka faɗo duniya ka yi ma Allah sujada, kai shekara 1000 kana sujada, ka zo ka fita daga cikinta, to ba za ka iya biyan Allah ni'iman da ya maka ba. Asali kawai magana ita ce shine Allah subhanahu wataala an yataghammadana bi rahmatihi wa yudkhilana ila jannatihi. Wannan ita ce abin da kullum ake buƙata dan adam mai imani ya zamanto yana wannan rayuwa, ya zamanto kana ɗauke da mai kwaɗayin rahama ta Allah subhanahu wataala, kuma kana tsoron zunubanka, saboda dukkaninmu masu zunubai ne, babu wani wanda ke ma'asumi, illa abin da kawai ɗan adam zai dage shine yawan istighfari, yawan ƙoƙarin tuba. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana da'iman mu zamanto masu koma masa, mu miƙa mishi wuya. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Yani mu gudu mu tafi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, don can ne wurin tsira, har ka zamanto wanda ake kira al'awwabin daga cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce mujahada kenan. Da haka mujahada tana da nukta wacce take mai faɗin gaske, kuma ita ce nukta wanda ɗan adam in ya dage a kai, ita ce za ta ba shi daraja har ake fifita shi akan mala'iku. Wanda kuma zai ƙara tabbata domin Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana ‘yan aljanna in suna aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Bi ma'ana wanda yake zaune a cikin gidan shi, yana zaune a kan kujerar mulkin shi, yana shanawa, yana shaƙatawa. Yani aliyahum thiyabu sudusun خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Har da ka same su mai wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, da ka gansu suna cikin mulki. Bi ma'ana wanda yake karkashi yake kan gadon mulki yake shaƙatawa, Sai wani ya shigo yana gaishe shi, yana cewa salamun alaikum bima sabartum, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Mala'iku suna shiga akan su ta kowane ƙofa suna salamun alaikum, yani amincin Allah ya tabbata alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ya ku bayin Allah na gari. Kaga a nan wane ne khadimin wani kenan? Wake ma wani hidima? Ko shakka babu mala'iku su suke ma mai mu'mini hidima. Kenan idan ku ba dan Allah subhanahu wataala ya saukar da mutane sun zo wannan duniya an musu jarraba ba, an zaɓi waɗannan bayi na gari ɗin, to a ina za su samu wannan darajar da har mala'iku za su dinga shiga kansu suna musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar? Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin waɗannan bayi nashi na gari. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara ayyukanmu. Allah subhanahu wataala ka ba mu ikhlasi. Allah subhanahu wataala ka tsare mu daga zallat shaitan. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure kuma, muna roƙon Allah subhanahu wataala ka yafe mana, ka share shi daga zukatan bayi. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.